Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, a ci gaba da bayanin da muke na nuna muku rabe-rabe na namijin dare, abin da ake cewa jinnil ashik, da yawan mutane ba su san matsalolin da yake damun su ba. Yan uwa, ku yi tunani tsamdaran ku, za ku ga 'yan mata a wannan lokacin mafi yawansu babu wacce ba ta da aljani. Wannan abu yana bani mamaki, Malam Sani. A ce mata kowace a gidanka za ga wannan ta burkuce a makarantar allo, wannan ta burkuce a islamiyya, wannan a makarantar kwana take ta burkuce. Wallahi mafi yawan matan yanzu babu waɗanda babu aljani a jikinsu. Menene yake kawo haka a fahimta ku, yan uwa? Da ka shiga Facebook babu wacce za ka fara gani sai ga mace ta yi haka, nan ya yi tsaye haka gaban kirjinta, Allah ya sauwake, ta bayyana nan a waje haka, nan ma dan abin nan miniskirt haka. Yan uwa, magana ta gaskiya ba sai an gaya muku ba. Aljanu mun shayi rukuya sai sun shiga jikin wance ne saboda bayyana tsiraici. Wallahi wannan shine hujja ta ce muku ɗaya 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 matan da zaka samu waɗanda babu aljani a jikinsu, wanda ake cewa jinnil ashik ko jinnatul ashika ko jinnil maqabir. Duk ma ba wannan ba, hatta matan auren ba a bar su a baya ba. Mace za ka ganta ta fito tsakar gida tumbur, wata ma tsakar gidan take yin wanka. Allah ya sauwaƙe. Duk ma ba a nan gida yake saka ba. Daga wannan farko farkon ma, tun daga lokacin da aka ce kina yawan bai tsiraici da ƙazanta a cikin gidanki, abin da yake faruwa shine dole aljani ya shiga jikinki, kuma in ya shiga jikinki abin da zai biyo baya, ɗan ma da zaki haifa wannan abu ya tasiri a garin su, ya tasiri a gare shi. Ku same mu a nan waya 070 30 94 5511,